Da kai Ahlus sunna mafi yawanci munafunci in wanda ya ba a tare da shi shikenan ya ci banza, in kuma ana tare da kai to a ƙyale ka. Maganar shi'a bai santa ba, bai da littattafan su. Mu kuma ga littattafan nan a hannun muna karantowa daga ciki, muna cewa ga abin da suke cewa. Kai nan gurin ƙarƙashin ayar illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, wanda wannan aya cikin suratul Tauba a cikin tafsirul Qummi ɗin nan, abin da take nunawa shine falalar sayyidina Abubakar ko? Billahi allazi gashi nan, wanda gashi nan a cikin Usulul Kafi akwai cewa suka yi lokacin da annabi ya ɗauki sai na Abubakar ya hijira ya tafi da shi, wai ko da suka tafi, wai annabi sai na Abubakar yana da kuduri a ransa cewa wai yana kallon annabi a matsayin ɗan sihiri. Idan sai na Abubakar yana kallon annabi a matsayin ɗan sihiri, kenan me shi me ina hukuncin musulmin da ke kallon manzon Allah a matsayin matsafi? Eh, to gashi a cikin wannan tafsirin Ummi a juz'i na 3 a shafi na 414 da ya kawo fa innahu haddathani an ba'd rijalihi rafa'ahu ila Abi Abdullah lamma kana Rasulullahi fil gari qala li Abi Bakar ka'anni anzuru ila safinati Ja'far wa ashabihi taqumu fil bahri. Wa lokacin da suke cikin kogo, annabi yake cewa kamar ina ganin mutanen Ja'far da suka tafi Habasha da mutanensa, wato jirgin da suka hau tana iyo a cikin teku. Wa anzuru ila al-ansari, kuna kallon mutanen Madina sun yi zaman harɗe. To a wannan lokacin faqala Abubakar wa tarahum ya Rasulullahi? Sai sana Abubakar ce kana ganin su ya Rasulullahi? Qala na'am. Sai manzon Allah ya ce ina ganin su. Sai ya ce to fa arini, nuna mun su. Fa masaha ala ainihi farahu, sai annabi ya shafa ila sai na Abubakar, sai ya gansu irin yadda shi ma annabi yake ganin su suna tafiya a cikin teku. Wai fa qala fi nafsi, lokacin sai na Bakar ki faɗa a ran shi ya ce al'ana saddaqtu annaka sahir, yanzu ne na gaskata cewa kai ɗin nan dan sihiri. Wai Abubakar ne ke kallon manzon Allah a matsayin wa? Dan sihiri. Wannan abubuwa fa duk tana cikin littattafan Shi'a. Ba za a taɓa karantar da kai ba, sai dai a karantar da kai abin da yake na sama-sama ne. Faƙalar Rasulullahi, wai lokacin ne sai annabi ya ce to anta siddiqu, tunda ni dan sihiri ne to kai mai gaskiya ne. Wannan shine abin da ke rubuci a cikin wannan wato tafsirin yadda ya rubuta a nan gurin. Wannan na ba da misali ne daga cikin misalai, ba mamaki watakila ba ma na biyu ba, watakila na uku yana zuwa a cikin wannan karatu. To kun ji ne wannan ba da larabci aka yi ba, da Hausa yake faɗar cewa ɗaurin aure aka zo masallacin nan, aka ce za a yi salatul fati, ya ce ba za a karanta salatul fati. Ko kun san cewa in Shi'a yadda 'yan ɗariƙu suke da aƙidar cewa salatul fati ta ƙur'ani su ko ta kai ƙur'ani su 6,000, su kuma 'yan Shi'a suna da aƙida in ka ci ya Ali sau ɗaya daidai ke da saukar ƙur'ani su 18,000. Eh, ga wannan magana, wannan ɗan Shi'a ga abin da yake faɗa.
الإمام الصادق يقول: من قال يا علي مرة واحدة كأنما ختم القرآن 18,000 مرة ختمها رسول الله.
Kun ji yana cewa al-Imam Sadiq yana cewa, bari in bi shi gaba gaba.
الإمام الصادق يقول: من قال يا علي مرة واحدة
Al-Imam Sadiq yana cewa man qala ya Ali marra wahida, in ka ce ya Ali sau ɗaya, me yake cewa?
كأنما ختم القرآن 18,000 مرة ختمها رسول الله.
To daidai yake daga sauke Qur'ani su 18,000 kuma irin saukar da manzon Allah zai mu Qur'ani. Kuma wannan maganar da ya faɗa ita ma tana cikin littafi, ba haka kawai ya karanto ta. Yanzu kawai da ka ce ya Ali daidai yake daga sauke Qur'ani sau 18,000 kuma irin saukar da annabi ya mu Qur'ani. To ta yaya za a yi muna karanta wayannan maganganunsu a littafi muna jin a ina? Ba wani mutum da zai ce ɗauko mu fahimci yana da alaƙa da wani abu da yake da alaƙa da shi amma bai kara, wallahi babu shi. Wannan kenan. To don haka a bari mu ci nan gurin falalan zagin sahabbai da wannan zai faɗa.
Ka gan shi?
Na'am, muna gani.
Sunan littafin Muhjud Da'awati wa Muhjul Ibadat. Littafi ne na 'yan Shi'a.
Bari ka ji wata ruwaya daga Imamu Rida. Wata rana wasu almajiran Imamu Rida sun je gun Imamu Rida alaihi salam, a lokaci na kure mini, sai ya yi sujuda, ya daɗe a cikin sujuda, sai da ya ɗago sai suka ce masa, ya Imam, ka daɗe a wannan sujuda. Ya ce a wannan sujuda ce ta godiya da nake ma Allah. A cikin wannan sujuda ta godiya, na karanta wata addu'a ce wanda ya karanta ta a cikin sujudatu shukur yana ɗaya da wanda ya jefa kibiya tare da manzan Allah ranar Badar. Suka ce a'a, sai ya ce musu ku rubuta.
Gashi nan wata addu'a ce in ka karanta ta daidai kake da wanda ya jefa kibiya a wajen yaƙi tare da manzon Allah. To bari ka ji akan wa za a yi addu'a, kuma a littafin Shi'a ne, kuma wannan ɗan Shi'a ne.
In kai sajada ka karanta, bari ka ji a addu'an Imamu Rida alaihi salam yake cewa Allahumma al'anin ladaini baddala dinaka, ya Allah ka tsine ma waɗannan mutane biyu da suka canza addininka, wa ghayyara ni'amataka, suka juya ni'imarka, wattahama rasulaka, waɗannan mutane biyu suka tuhumci manzanka.
Suwa yake nufi da mutane guda biyu? Abubakar da Umar. Eh, yau idan wani ya zo ya kafa mambari kaji yana cewa Allah ya tsine wa Malam Abubakar Gumi, ya sunnanta shi ya zama addini, kai kana Ahlus sunna za ku sake zama inuwa ɗaya da shi? Saboda kawai an maida addini ba komai ba. Abokan manzon Allah suna kwanci, wani addinin shi shine ya tsine musu, Allah ya bashi lada, wai kuma gobe sai a ganku wai tare da shi. Wacce maslaha za ta haɗa mana kai? Ai babu. Amma bari ku ji abin da yake cewa.
Allah ka tsine musu. Ajiba wa khalafa millataka, waɗanda suka saba ma addininka Allah ka tsine musu, wa sadda an sabilika, waɗanda suka kange mutane daga hanyarka Allah ka tsine musu biyu, wa kafara ala aka, wanda suka kafirce ma ni'imominka Allah ka tsine musu su biyu, wa radda alaika kalamuka, wanda suka maka raddi akan maganarka Allah ka tsine musu su biyu. Kai mala har inda aka yi wurin Aisha da Hafsa ba su tsira ba a cikin wannan addu'a. Kada wani dan Shi'a ya zo ya ce maka Shi'a yake yi zagin sahabbai, wallahi ƙarya yake yi. Amma tun da sun ce mana tamu ba ta ƙwarai ba ce, za mu gwada musu a tabogi, za mu ci gaba da kwalkwalo.
Kaji wannan yana wa 'yan Shi'a 'yan uwansa raddi ne da suke taƙiya sun kasa fito da zagin sahabbai. Ai yadda Allah ya faɗa, wa ba da bainana wa bainakum al-adawatu wal baghda'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu. Wallahi tana nan wannan magana. Wannan na ba da misali ne yanzu don mutane su ji irin abin da ake faɗa. Yanzu ga maganar da yake faɗa.
Apis wa Umaris. Mu ji da kyau abin da Amirul Mu'minin Ali alaihi salam ya faɗa. Ya ce mamaki ga ɗan karuwa. Ajaban libni Nabigha, ya ce mamaki ga
Ali yayi wanga magana.
Ai ga ya amina gashi a Nahjul Balaga, in ƙarya ne su ce min babu shi.
Imam Ali.
Gashi a Nahjul Balaga ke
Kamin ka ci gaba, ya haƙuri, ya haƙuri.
Na'am, gasu bar ni ba Allah ina faɗa ma ne. Gasu bar ni in sauka su ce babu abin.
Kaga kamar misali akwai ya sunan shi da littafi da aka kawo na ya sunan shi nan Kadiriya, shi muka samu Sheikh Basit a almajirin Sheikh Abdul Jabbar da ya zo a nan, gaskiya ya nuna cewa kamar wannan littafi mai muhimmanci a cikin Kadiriya an shigar musu da wasu ababa a ciki ne ba nasu, saboda gaskiya shi Sheikh Abdulkadir Jilani bai kama da ya zana, bai kama da ya zana wannan ba, ƙarya ne, an shigar musu shi ne. Sai na tuna a cikin Tijaniya akwai lokacin da aka shigar mana da wasu ababa da ake zaga ake aibata mu da shi, da Sheikh Abbas Sadauki ya zo ya kuma nuna mana original copy na muna a wayannan fa wannan wasu miyagu ne suka shigar da wannan ababa ciki, ba haka ba ne. Ya kawo mana, ya zo karanta mana. Kaga tun wannan lokaci ba taɓa tari akan abin da ya faɗa ba. To kaga shi da misali kamar wannan littafi santsan gaskiya ne, ba abin da ba kamar magana ke faɗa, ya haƙuri na fahimce ka, amma ba shigar da komai ciki ba. Eh, gaskiya ne, santsan haka ne, haka ne, shi nake so mu sani, ba shigar da komai a ciki ba. Eh, tsantsan haka ne kake karantar mana shi, domin karantarwanka tun da ka fara karantar da larabci da wasu ababa ban taba ganin an zo an ce a ƙarya kake yi ba. Shi yasa nake so mu gane ga yau cewa abin da ya karantawa na gaskiya.
Apis wa Umaris. Mu ji da kyau abin da Amirul Mu'minin Ali alaihi salam ya faɗa.
Yace mamaki ga ɗan karuwa. Ajaban li
Waye ɗan karuwa? Sai da namu Mu'awiya shi ne ɗan karuwa. Saboda kawai mutane an zama 'yan iska, mutanen banza. Kai kana kariya ga mutuncin sahabban da in babu su babu addini. Faɗa mun wani a addini a da bayan sahabbai wanda in babu shi addini ba zai tsaye. Amma na rantse da Allah addini ba zai tsaye ba in ba sahabbai. Sai kawai wani ya zo, ni fa ba fa zagin shi ne ba, cewa ne ba daidai ba ne ga daidai, amma wasu na jin haushi. A to ya kuma idan da zagi na zo ina yi irin zagin da in shi ake wa sabon manzo Allah, ya za ta ƙare? So duk wanda zai so mu ya so mu akan wannan, wanda duk zai ƙi mu, wallahi mun shirya ƙiyayya da shi akan wannan. Dan mutuwar mu da rayuwarka da aljannan mu da wuta ba hannunka take ba, ballantana ka ce in ka yi fushi da mutum da kai ba annabin Allah ba ne yau, gobe dole Allah ya fushi da mu. Ai baka isa ba ai, ko baka isa ka ana mu faɗar abin da yake na daidai ba ne. Wannan kenan. To wannan kaɗan daga ciki kenan. Sannan gashi nan gurin wanda inda yake tabbatar da cewa wanda jiya na kawo maganar da yake faɗa, ga wannan magana.
Maganganu. A lafazin Qur'ani Allah yana cewa la yuhibbu Allahu jahra bisu'i min al-qawl. Allah baya son bayyana mummunan zance, amma yayi istisna'i ya ce illa man zulima, sai wanda aka zalunta. Muawiya azzalimi ne da nassi na hadisin manzon Allah.
Haka yake faɗa. To ba shi kaɗai ba, yadda kaga ya je Iran ɗin nan ya dawo ya fara surutai. Su Yakubu Yahaya, billahi allazi la ilaha illa huwa, haka suka fara da suka je Iran suka dawo suna irin wannan magana. Yanzu ga wannan.
سبحان الله، والله إن الكفار أفضل من أبي بكر وعمر، أقسم بالله. أمريكا، يهود، نتنياهو، أريل شارون.
Wannan Hasanul Lahiyani abin da yake faɗa, kafirai ya faɗa, ya ce wannan Benjamin Netanyahu ɗin nan in yana da kare, karen shi fa ya fi Abubakar da Umar. Ba wai shi ba fa, karen shi in yana da kare, karen iri wannan Netanyahu, karen shi ya fi Abubakar da Umar ba. Saboda kawai mutane sun mai da addini ya zama wasa. Bari mu ci.
أفضل آلاف مرة من أبي بكر وعمر. كلب أريل شارون، كلبه، ليس أريل شارون، أريل شارون عنده كلب، ذلك الكلب أفضل من أبي بكر وعمر آلاف مرة.
A gani ba ma wai sau dubu Ariel Sharon na Isra'ila in yana da kare, karen shi ya fi Abubakar da Umar. Kuma ai jiya na faɗa nake cewa luƙomin wannan littafin wanda ya assasa daular nan da ka je ka dawo, na ce gashi a Kitabun Tahara Khomeini yana maganan cewa matar Annabi Muhammad na Aisha da ire-irensu, ya ce dattinsu gara dattin kare da alade da dattinsu. Haka ya faɗa. Da kuma kawai saboda wani ya halicce mu muna jin tsoronsa sai mu mai kara. A'a, sai dai in ba za a yi addinin ba kawai a bashi kowa ya zama ɗan iska kawai, shikenan kawai. Wannan shi ne. To wannan ina ba da misali ne daga cikin misalai. Yanzu ga wannan, bari saka na larabcin wannan.
من يفتري على السيدة عائشة، السيدة، هذه كلمة تحرق القلب.
Kun ga wannan ɗan iskan cewa yake kalmar sayyida, ka ce wa Nana Aisha sayyida, ya ce hadhihi kalma, wannan kalmar tana ƙona mai rai. Yaji kana musulmi kawai ka kira Nana Aisha ka ce mata sayyida. Kuma dan Allah ina so ku kalla ku gani me bambancin rawaninsa da rawanin Zakzaky. Irin rawaninsa ɗaya, dan ka gane aƙidar da ya ce in kaga wannan bai faɗa ba to taƙiyya ce za ta sa shi ya ƙi faɗa. To cikin abin da ya yi magana ya ce wai to saura yanzu wani ya ce ai suna da wata aƙida taƙiyya ko tuƙiya. Mutanen da suka ce 9 over 10 na addini akan taƙiyya yake. Eh, bari mu ci gaba da jin shi ku ji abin da ya
أن تصدر ممن يدعي التشيع. أيها الناس، أيها الناس، وهل عائشة سيدة في الإسلام؟
Kun gani tambaya yake, ayyuhan nas, wa hal Aisha sayyidatun fil islam? Shin na Aisha shugaba ce a musulunci, matar Annabi Muhammad?
Shin Aisha shugaba ce a musulunci? Bari mu ji.
المرأة التي تقتل نبي الإسلام تكون سيدة في الإسلام؟
A gani, wai almar'atu allati taqtulu nabiyyal islam, matar da ta kashe annabin musulunci ita ce za ta zama shugaba a musulunci? Wannan aƙidar da muka faɗa ga ta a littafi, sun tabbatar da ita. Bari mu ci gaba da yi.
قد تقول بأنه ما الدليل؟ الدليل هو الدليل على أنها قتلت النبي صلى الله عليه وآله، دليل أدلة مفصلة ناقشناها في بعض المحاضرات. مشكلتكم أنتم أنكم لم تطلعوا. على أي حال النص واضح من الإمام الصادق عليه السلام لما سئل عن مقتل النبي صلى الله عليه وآله هل أنه مات أو قتل؟ قال ما مضمونه بل قتل، إنهما سمتاه عائشة وحفصة، سمتا النبي صلى الله
Kun gani? Innahuma sammata, su suka sa masa guba guda biyu, Aisha da Hafsa. Ga magana mun karanto a littafi. In baka ji da larabci ba to mun sa ga wani matsiyaci yana faɗa da Hausa, ya ce su suka yi. Eh, ka kaddara duk wanda ke saurare na yake ji na, kaddara tarihi in ruwaito mutane na tuhumar uwarka ita ta samu ubanka guba ya mutu. Dan Allah mutum ne kirki ko mutum ne banza? Eh, sai wasu su zo suna faɗawa matar annabinmu, suna cewa su suka sawa annabi guba ya ci ya mutu. Sannan kuma wai ana iya musu kara har a haɗu a yi wani abu da su. Ayin kaga an haɗu ina ba dai da sunan addini ba.
أصحاب الإمام كانوا جالسين، تقول الرواية، فقالوا إنهما وأبويهما شر من خلق الله.
Wai ruwaya tana cewa innahuma, su guda biyun da iyayensu, su ne mafi sharrin halittar Allah a doron ƙasa. Wannan kenan, bari mu ci gaba da.
والإمام قرر ذلك تقرير المعصوم. أيها الناس، أتعجب ممن يدعي التشيع ويصم أو يصف عائشة بالسيدة.
Kun gani? Wai ya ce mamaki yake yi ga wanda yake da'awar shi'anci har yana iya siffanta Nana Aisha da cewa sayyida. Mamaki yake in kana ɗan shi'a ka ce mana na Aisha sayyida.
كيف تكون سيدة وهي التي قتلت رسول الله وآذته وطعنت فيه؟
Ya za a yi ta zama sayyida bayan ita ce ta kashe annabi, ta cutar da shi, ta yi masa kaza, matar manzon Allah?
وحرفت دينه وشوهت سمعته وكذبت عليه بآلاف الأحاديث. يعني كم من الجرائم لنا أن نعدد لعائشة، ومع هذا كله يأتي شيعي يقول أنا أنتسب لآل محمد عليه السلام ويصف عائشة بالسيدة. هذه كلمة تجعل جهنم تشهق وتزفر حتى تستقبل هذا الذي يصم هذه المرأة المجرمة بأنها سيدة.
Haka yake kiran na Aisha wan hadhihi almar'a al-mujrima. To duk mai saurare na ga duk wanda ya ji bai ji daɗi ba, na mai da abun kan uwarka. Shikenan kawai, dan ba marke ba ne da zan daga ma kowane shege kafa. Duk wanda ya ji bai ji daɗin maganganun ba, kaddara uwarka ce aka ce mata mujrima, ya za ka ji? Wanda gara ka ce ma uwata mujrima, in na ga dama in saurare ka, in na ga dama in yi gaba, da ka ce ma matar manzon Allah mujrima. Dan cewa matar manzon Allah mujrima taɓa mutuncin ta ne. To wannan akwai shi a aikin shi'a, akwai shi a maganganun wa, akwai shi a maganganun su suna yi. Kuma na rantsi da Allah babu ɗan shi'ar da ba wannan bace aqidarsa, sai dai wanda bai samu dama ba ya iya faɗa saboda taƙiya. Shi kenan kawai, sai ka jira sai lokaci yayi. Wannan yana daga ainihin wato cikin ababen da wa'annan mutanen suke ɓoyewa mutane ba sa so a sani. Wannan maganar da na faɗa nake cewa ya faɗa, na kawo na littafin nan na Khomeini, gashi shi wannan ɗan shi'an yana kawo ta.
In muka koma misali a kitabun
Ba yana kawo ta a nan yadda na karanto ta da larabci a wannan littafin, yadda na karanto ta da larabci a wannan littafin, gashi wannan ɗan shi'an yana kun gani?
Tahara na Ayatollah Khomeini, Shafin takarda na 457, inda yake magana akan suwaye nawasi da tsarkinsu ko rashin tsarkinsu, bayan da ya kawo magana inda yake magana kamar ya ce ka Aisha wa Zubairu wa Talha wa Muawiya, ya ce kamar Aisha da Zubairu da Talha da Muawiya da ire-irensu, ko wani wanda ya dasa ƙiyayya ga ɗayan a'imma addini ba, a'a adawa ce irin ta Quraishu, adawa ce ta Banu Hashim, ƙiyayya ce irin ta ƙiyayya da Larabawa. Yace idan dan wannan ne, ko Ali ya kashe babansa a wurin a cikin kafirci yana kafiri da wani wannan, ya ce duk irin wannan baya wajabtar da cewa wa'annan najasa ne. Sai Imam yake cewa wa in kanu akhbas min al-kilab wal khanazir, duk da zamowan Aisha da Hafsa, Aisha da Talha da Zubairu da Muawiya sun yi zamowa ƙazantattu daga karnuka da aladu. Wannan tasarihi ne na Imam Khomeini. Ba mu sani ba.
Kun ji abin da ya faɗa, yadda na karanto a littafi haka ya faɗa. Wannan ke saboda lokaci akwai ɗan uwa da muke tare da shi, bari in tafi a gurguje dan an faɗa min cewa janareto yana da matsala. Ya yi magana akan abin da ya shafi taƙiyya, don ku gane muƙaddima ne, akwai abin da ake so a shigo da shi. In ba ka ba, ina ruwanka da cewa wai ai sun saura da ne magana ka ce ai suna da wata aƙida taƙiyya, ana ce mata taƙiyya ko tuƙiya, ai babu ruwanka kaza kaza. Nine over 10 na addini cewa suka yi akan taƙiyya yake tafiya. In zo in maka mu'amala in faɗa maka abu a baki wanda ba shi ke zuciyata ba, wanda asalin taƙiyya akwai ta a musulunci, amma ba musulmi ake wa taƙiyya ba, kafiri ake wa taƙiyya. Allah ya faɗi wannan cikin suratu Ali Imran cewa la yattakhidul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minina wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqa. Sannan ya faɗi cewa daga cikin maganganunsa wai lokaci yayi yanzu asira ɗauki ba daɗi tsakanin maganan Ahlul Baiti da sahabbai wai ya kamata ya wuce. Kai ne zaka saki aqidarka, amma wallahi sanda duk suka samu dama abin da za su shine su mayar da 'yan sunna su zama ɗan shi'a. Kuma yanzu da ya ce ya dawo ya faɗa mana wani abu ƙwaya ɗaya na sunna da Zakzaky ya kama ya bari saboda shi, ya faɗa mana shi. Saboda haka sira ɗauki ba daɗi tsakanin ƙarya da gaskiya ba za a daina yin shi ba har sai an haɗu gaban Allah. Wannan kenan. Saboda haka maganan wai ɗauki ba daɗi tsakanin wannan muguwar aƙidar da ta kishiyanci musulunci da aƙidar da annabi da sahabbai suka karantar ba za a daina shi ba. Haka yake faɗa cikin maganganunsa. Wai maganan sira ɗauki ba daɗi tsakanin nan ɓangaren da nan ɓangaren wai ya kamata ya zamanto tarihi ne, a daidai lokacin da kuma yana kiran waɗanda suke ahlus sunna ne kuma yana ce musu munafukai, yana cewa a cikinsu ake samun munafukai. Kenan cikin 'yan shi'a da 'yan ɗariƙo da su duk ba a samun munafukai sai cikin ahlus sunna. Cikin maganar da yake faɗa, daga cikin maganar da ya faɗa har yake cewa wai mu ba mu san ƙasar Iran ba, wai mutanen kudanci wai su suka san ƙasar Iran. Yana nufin inyamurai. Wayan ka je can kaga yadda ake shiga ana siyo injin oil da taya. Dan Allah, magana ake ta addini ko magana ake ta duniya? Eh, magana ake ta addini. Amma ka zo kana magana inyamuri ya tafi ya biya su taya da injin oil a ina? A Iran. Bar dan ɗan kasuwa, ɗan kasuwa ba shi ya fi kowa sanin ina zai siyo kaya da sauƙi ya ci riba ba. Duk wanda ke kasuwanci a Najeriya, kai ka faɗa mai ga inda ake sayar da kaya mai sauƙi mai nagarta inda in ya siyo zai samu kuɗi? Kai ka faɗa mai? Sannan daga ƙarshe ya yi magana yake cewa wai dole ne wai a yi aiki da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a duniyar musulunci ta canza yanzu, dole a cire mutane daga duhu zuwa haske, wai mu yi aiki da faɗin Allah wa a tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. To tambaya da wayannan mutanen masu wannan muguwar aqidar, kalmar da ba za ka iya daurewa ba in an faɗe ta akan uwarka ko ubanka, sai kuma ka daure sai ku haɗu da wannan mai aƙidar.
Sai ya ce to shine wa tasimu, shi bai babban nasa ba. A dawo a ci gaba. In kun haɗu ya nuna maka cewa Abubakar mutumin kirki ne a baban tafiya, in an koma gefe kulla mai shari ya zage shi, ya ce mutumin banza ne, munafiki ne, bai zauna da annabi tsakani da Allah ba. Haka fa ake ta yin wannan. Magana ta ƙarshe da na so da lokaci in karanto ranar Litinin, gobe ba mu da karatu, karatunmu na majalisi ranar Alhamis, ranar Litinin dan karanto maganganun malaman Malikiya da maganganun malaman mazahibu guda huɗu dangane da matsayin wannan muguwar aƙida. Abu Hanifa tun da ya zo yana ta maganin fiqh, ba yana daga cikin wanda suke ta kururu ta fiqh ba, kar a fita daga mazahibu guda huɗu. To gaba ɗaya incompletely, ba ma maganin fiqh ba, hatta aqidan malaman mazahibu guda huɗu din akan aqidar Shi'a ya saba musu. Kuma zan karanto cikin littattafan Malikiya inda suka faɗi cewa ko ƙasa ce ake zagin sahabban annabi to fita daga ƙasar, kuma ko da ƙasar Makka da Madina ce in ana zagin sahabban annabi fita, ba wai ka tashi ka je ƙasar ba, ko Makka da Madina ce aka waye gari aqidar ta canja zagin sahabbai ake, abin da suka ce fita gaban ƙasar. Akwai kuma ɗaya daga cikin malaman Malikiyan da a Misra kafin Ubaidina su shigo, da ya ji labarin za su shigo, roƙon Allah ya ce kada Allah ya nuna mai lokacin da za a ci 'yan Shi'a su suke mulki a Misra, kuma kafin su zo su kai ga karɓar Misra a wancan lokacin malamin ya mutu, kuma ɗan Malikiya ne. To yaushe za a zo ana irin waɗannan abubuwan? Saboda haka zan tsaya nan ma ƙarasa ranar abin nan. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka ba mu da alaƙa da Shi'a ta musulunci kowace irin alaƙa, alaƙa ta kusa ko ta nesa. Kuma ba wanda za mu yi masa musamaha mu ga kaje ka ɗauko wani abu yana da alaƙa da su, ka zo ana so amfani da shi a tallata shi, wanda mafi ƙaranci in aka bar wannan ƙofar, to wannan muguwar aƙidar da muka faɗa a yanzu, to abin da zai faru za a dawo ne mutane ba sa jin ƙyamar aƙida. Wallahi shine abin da zai faru. Saboda haka ragowar wanda duk suke bugo man cewa bai kamata in yi magana ba, ni kuma ina aika musu sako daga wannan mambarin. Shirin Ahlus sunna a wannan matsalar su sani cewa cin amanar sunna ne. Dan ba zai yi ba Malam Bakar kuma har ya bar duniya yana mutunta ƙasa bai taɓa alaƙa da Iran ba. Ko da ya zamanto ba ta da alaƙa da addini ne yasa bai da alaƙa da su, ko kuma a'a shi ma malam ɗin ya san cewa ga ƙasar da ya kamata ya alaƙa da ita, ya haɗa al'ummar Ahlus sunna alaƙa, amma ya ci amanar mutane yake faɗa musu. Sai shi yanzu ya zo ya gano abin da malam ya kasa ganowa. Saboda haka duk kowa ya san alaƙar Malam Abubakar Gumi da ƙasar Saudiya da gudunmawar da suka ba malam wajen yaɗa littattafan shi da karantarwar shi da mu'awana da aka samu hatta ta murasala ta wasiƙu tsakaninsa da su Bin Baz in an samu kuskure. Wai duk a haka ba a san mutuncin addini ba. Ka je ka duba ka gani jami'a ta musulunci ta Madina, mota za a tayar, ɗalibai za su zo harami da la'asar, amma wallahi ana iya barin mota a tashi tun da azahar har la'asar tana gobe. Duk ɗaliban da ke zuwa daga ƙasashen duniya ba ke kuka da abin da zai ci, a ɗauki nauyin ɗalibi a biya mai tiket ɗin jirgi zuwa da na dawowa, in yana da iyali a ɗauki nauyinsa, a yi masa kaza, a yi masa kaza, shekara da shekaru. Duka su Malam Jafar, su Dr. Sani, su Birnin Kudu, su Dr. Bashir Umar Ali, su waye, su Profesa Mansur, su Dr. Ibrahim Disina, wa'annan fa duka samara ne, amfani ne wanda jami'ar musulunci ta Madina ta yi ta fitar. Su Malam Abdulwahab Abdu, wai duk da haka wai ƙasar Saudiya ba ta san mutuncin malamai ba, wai can inda ake zagawa annabi abokanai, wannan ne aka san mutuncin malamai. To kai an mutunta ka, amma a faɗa mana meye mutuncin sahabban manzon Allah? Ko su ba malamai ba ne? Mutum ne ya zo ya ce yana girmama ka ko yana girmama ɗanka, amma ana tashi sai ka ji ya kira ubanka ya ɗura mai zagi. Ya za ku kare da shi? Kun haɗa da ɗan da kai da ɗanka a hannu ya lallashe shi yawa yawa ya can kuma sai ya kira ubanka sai ya ɗura mai zagi. Ya za yi? Ai ba yadda za yi. So muna tare da ɗan uwa Sheikh Malam Nuruddin daga Abuja a Kano zai wuce Lagos. Lallai ya kamata mu ba Malam Nuruddin dama ya faɗi wasu kalmomi ko da minti 5 ne a matsayinsa na babban babanmu. Sheikh Malam Nuruddin, muna maka fatan alkhairi.
Barka da kai takanas ta Kano, daga nan kuma zuwa Legas za ka yi don kawo mana ziyara saboda Allah. A Malam Nuruddin ɗan uwa ne, mun daɗe ana tare da shi, ana harkokin addini. Wasu sun san fuskokinsa a baya, ko ya yi ne, amma dai zai sake bayyana insha Allah. Wannan na san yanzu yana karatu a wata ƙasa, wani abu ne ya sake dawo da shi. A karan kallahu, bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan ladan ne ya iya makala. Bismillah.
Ashe ko riƙewa yi, ko riƙewa ma yi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ban yi niyan gaskiya cewa wani abu ba, kawai ziyara na zo yi. Amma malam tun da ya gabatar da ni, kawai ɗan ta'alikin da zan yi bai wuce akan abin da malam ya yi magana akai ba, a dangane da muhimmancin aƙida ga Ahlus sunna. A kusan a iya duk da mu ɗalibai ne, karatun mu kaɗan ne, hangen nesa mu kaɗan ne ga shekaru,